Ina mafita, musamman wannan tsaro yana faruwa ne a arewacin Najeriya. Babu ko shakka tana nan tana ci gaba kullum, jiya yau al'amarin da yi, sai dai muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana mafita a wannan yanki namu na arewacin Najeriya. Duk wanda yake bibiyan kafafen sadarwa na zamani zai ga a 'yan kwanaki ɗaya biyu da suka wuce an samu wani mummunan kisa, mummunan kisa wanda aka kashe, ana ƙirga cewa sama da mutum 200, duk da dai akwai bayanai daban-daban da ke fitowa, wasu al'umma an kwashe su an yi daji da su, wasu kuma an hallaka su a ɗaya daga cikin jihohi mai rinjayen Musulmi, jihar Kwara a nan arewacin Najeriya. Muna wanda ba ma roƙon Allah ya irinsa ya sake maimaituwa. Wannan abu ne na damuwa ƙwarar gaske, an kwashe mutane an yi daji da wasu, an hallaka wasu, har yanzu da muke magana da ku ana nan ana yin jana'izar wasu 'yan uwa a jihar Kwara. Amma ƙasan nan da yake Musulmi aka kashe, yau da Kirista aka kashe, da ka ji magana ko'ina canca kwato an yi, za a yi genocide da maganganu. Wallahi abokan zamanmu a Najeriya Kiristoci yana da kyau su dawo cikin hankalinsu sa daban-daban a wurare daban-daban. Mummunan kisa da ke faruwa to ya fi faruwa da Musulmi fiye ma da kowa. Wanda mu ba ma farin cikin a kashe kowa, sawa'un Musulmi ne ko Kirista ne ko ma mara addini. Fatanmu shine wannan ƙasar tamu Najeriya ta zauna lafiya, ta zauna cikin aminci. To duk wanda ya kalli wannan mummunan kisa, dole zuciyar shi inda yana da ɗigon imani zuciyarsa za ta taɓu. Domin manzon mu Annabi Muhammad sallallahu, kamar na ga yau ne aka sako wani bidiyo na wasu mata da waɗannan 'yan ta'addan daji suke dukansu da bindiga, suna tsala masu bulala, suna da cin mutuncinsu. Cin mutuncin mutum gaba ɗaya haramun ne, bala'i ne, masifa ne. To amma kuma cin mutuncin ɗiya mace yana gaba da kowane cin mutunci. Ba don komi ba saboda daraja da Allah ya yi wa ɗiya mace. A daina yin wannan kashe-kashe. Mun yi kira ga gwamnati, mun yi kira ga gwamnati cewa wannan matsala ta kashe-kashe, gwamnati ta tashi tsaye akan abin da ya baku kiwo. Wallahi idan alkiyama ta tsaya, shugaban ƙasa ya sani, wallahi shugaban ƙasa Bola Tinubu, akan rayukan jama'a, wallahi shugaban ƙasa ya shiga uku. Kun ba mai ƙwatarsa, billahi allazi la ilaha illa huwa. Idan alkiyama ta sani ta tsaya, gwamnonin arewa ku sani, wallahi gwamnonin arewa kakaf da ake kashe mutane a yankunan ku, wallahi ba mai ƙwatar ku a hannun Allah. Ya kai ministan tsaro Christopher Musa, ya kai ministan tsaro Bello Matawalle, ya kai mai ba da shawara akan harkokin tsaro Nuhu Ribadu, ya ku sojoji, ya ku 'yan sanda, ya ku 'yan siyasa arewa, ya ku malamai, ya ku dattijai, wallahi idan alkiyama ta tsaya ba ku da uzuri a wurin Allah. Dole ne a dawo a zauna a nema ma wannan tsarin na arewa mafita. Wannan kashe-kashen fa ya yi yawa, ya wuce iyaka, ya wuce hankali. Bahaushe yana cewa zara bai barin dame. Yau a kashe mutum 50, gobe a kashe 70, yau a kashe 100. Wace irin ƙasa ce wannan? Sai ka ce Gaza, ƙasa ta koma kamar Gaza. Yanzu ƙasar da ta san mutuncin kanta, irin kisan da aka yi, kisan da aka yi a jihar Kwara, haka ana kashe mutane, wallahi dole Allah ya fushi da mu a Najeriya saboda zalunta da cin zarafin ɗan adam. Babu ko shakka duk mai hankali duk tana iya samun mafita idan aka samu haɗin kai tsakanin jami'an tsaro, 'yan sanda da sojoji suka yi ta'awun a ƙarƙashin faɗin Allah Ta'ala, wa ta'awanu alal birri wa taqwa. Idan Najeriya ta ƙara haɗa kai da sauran ƙasashe makwabta, Idan aka samu taimakekeniya, shugaban ƙasa, tunaninka ya fita daga 2027 ya dawo kan rayukan jama'a. Gwamnoni na Arewa, tunaninku ya tashi daga 2027 ya dawo kan rayukan Arewa, rayukan al'umma. Rayukan al'umma suna gaba da 2027. Kamata a dakatar da lamarin siyasa kwata-kwata, a dawo a lura da al'amarin al'umma, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa kashe rai guda ɗaya, wanda ya kashe rai ɗaya, faka annama qatalan nasa jami'an. Wannan aya kullum ana karanta mana, kamar ya kashe duniya ne. Wa man ahayaha, wanda ya rayar da rai kamar ya rayar da duniya ne. Wanda gazawa ce ko rashin daidai a cikin lamarin, kowa yana lalubo hanya ne da za a zauna lafiya. Idan kana da wani abun yi ta naka gefe, maimakon ka fitini ɗan uwanka, kai ma ka yi. Dukkanmu ne ma muke yanki fiyas a nan Najeriya sun fito sun yi kira da babban murya cewa lallai wannan Amupitan, sabon shugaban INEC, muna kira cewa a canja shi. Zuciyarmu bata natsu da shi ba a matsayinsa na maƙiyin musulunci, a matsayinsa na maƙiyin Allah, a matsayinsa na maƙiyin. Magana ce ake yi ta ƙasa. Dalilin da yasa muka ce a cire shugaban hukumar INEC, saboda ba zai wa musulmi adalci ba, tunda ya duka kowane ɓangare muna saurare kuma muna jin abin da kowa yake faɗa dangane da shigar iyaye malamai cikin siyasa ko kuma malamai kada su shiga cikin siyasa. Mafi yawan masu magana akan shigar malamai siyasa ba suna yin wannan magana bane fa akan ilimi. Don ya kamata ka san wace siyasa ake magana. Ana maganar siyasar musulunci ko ana maganar siyasar demokradiyya? Wace siyasa ake magana? Sannan menene amfanin shigar malamai cikin siyasa? Kaga a nan farkon tambaya da zamu yi, shin malamai 'yan ƙasa ne ko ba 'yan ƙasa ba ne? Malaman addini 'yan ƙasa ne ko ba 'yan ƙasa ba ne? Menene matsalar malamai? Wacce matsala ce za ta hana malaman addini shiga cikin siyasa? Babu ita. An samu malaman ɓangaren Kiristoci sun shiga siyasa, sun zama gwamnoni, sun riƙe muƙamai daban-daban. Me yasa idan malami ɓangaren musulunci yana so ya shiga siyasa ya ba da gudunmuwarsa a ƙarƙashin kiraye-kiraye da ake yi malamai su shiga siyasa, me yasa in malami zai shiga sai a yo masa ca, ƙarshe ma a tsallake mutuncinsa, har ma a taɓa mutuncin addinin musulunci? Me yasa muke yin hakan? Babu ko shakka a daidan Najeriya muna da kyakkyawan tarihin malamai su matsi 'yan siyasa. Mu dai a nan Najeriya muna da kyakkyawan tarihi. Muna iya ɗaukowa daga babanmu, dattijonmu, mufti kuma alƙalin alƙalai na yankin Arewa, Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi rahimahullahu ta'ala. A lokacin da yake alƙalin alƙalai ko lokacin ƙuruciyarsa da masirarsa da awiya, Sheikh Abubakar Gumi maimakon ya koma gefe yana zagi kamar yadda yau wasu ke yi, sai ya ga ya kamata ya haɗa kai da masu mulki na wancan lokaci. Kuma Allah ya sa ya zo da kyakkyawan niyya, Sheikh Abubakar Gumi, wato a ƙarƙashin innamal a'malu binniyat. Sheikh Abubakar Gumi sai ya haɗe da Sardauna, a firimiya na yankin Arewa. Bayan Sheikh Gumi ya haɗe da shi, zaka ga Sardauna ya yi da'awa, ya musuluntar da mutane, ya yaɗa addini, ya wayar da wasu, ya sanya wasu a makaranta. Duka shawarar Sheikh Gumi ne. Idan da Sheikh Gumi yana nesa da shi ko suna faɗa, yanzu tunanin kowa ya zai ji wa kowa rauni, maimakon kowa ya kawo basira yadda za a ciyar da addini gaba. So mun ga alkhairin shigar malamai siyasa tun daga babanmu, shugabanmu, jagoranmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi.
Yau duk wani malamin da ya sa rigar siyasa ya shiga siyasa, to yana daga cikin fikira da hangen nesa na wannan dattijo Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa. A menene amfanin shigar malamai siyasa, kuma menene illarsa? Bari in fara da illa. Wasu na ganin cewa idan malami ya shiga siyasa mutuncinsa zai zube, saboda siyasa abu ne ba na masu mutunci ba. Babu ko shakka siyasar demokaradiyya ba aiki ba ne na masu mutunci, kamar yadda za ku iya ganin bayani a cikin Khatarul Yahud ko Protocolat ko kama Usahyun, inda suke cewa inna siyasata la tattafiqu ma al akhlaqi fi shay'in. Su da kansu suka ce siyasa da halin ƙwarai ba su haɗuwa. Wal hakimul muqayyad bil akhlaq, shugaba da yake da halin ƙwarai, to zaka samu laisa bi siyasiyyin bari'in, ba ƙwararren ɗan siyasa ne ba, wa huwa lidhalika ghairu zasikhin ala arshihi. Dan haka zaka ga ba zai daɗe akan kujerarsa ba. Bi ma'ana dai su kansu waɗanda suka kawo siyasar demokradiyya sun gaya mana gaskiya cewa ba aikin ƙwarai ne ba, bi ma'ana ba aiki ba ne na masu mutunci. To duk yayin da ake da ƙazanta da ɓarna, shin za a ƙyale wannan ƙazanta da wannan ɓarna ta ci gaba a matsayin ƙazanta da ɓarna, ko za a yi ƙoƙarin gyara ta? Har yanzu zan maida mu kan wannan dattijan malami Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ji kansa, wanda yake ganin idan akwai ɓarna guda 100 a ƙasa ko a wata ma'aikata, idan ka samu dama ka je ka gyara guda ɗaya tak. Sheikh Gumi yana ganin fahimtarsa, ka je ka gyara koda ƙwaya ɗayan ne, ya fi a ce ka koma gefe ka kame hannunka. So don haka nan shigar malamai siyasa akwai illa. Shi yasa ka ga waɗanda ba su da mutunci, waɗanda ba 'ya'yan mutunci ba, na ga da yawa suna ta zagin shi Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, suna kafe hotonsa suna zagin sa, wasu ma suna kawo tsoffin bidiyon sa wanda yake kan wata fahimta, wanda yanzu ya koma kan wata fahimta. Wannan ba daidai ba ne, ko shi Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ko waninsa. To ala ayyi hal, ko professor ko wani professor yana iya shiga siyasa. Yanzu haka da nake magana da ku, ni ma ina iya shiga siyasa, bal ma na taɓa shiga kuma har na taɓa yin takara. Ba don komi ba, manufanmu shine ya za a mu kawo gyara. Bai yiwuwa abu kana cewa kuskure ake yi kuma za ka iya gyarawa kuma ka ƙi gyarawa. Shi yasa muke kiran kowa ya yi musharaka a cikin siyasa. Ina matasa, ina 'yan gwagwarmaya, zage-zage ko shiga siyasa? Ku yi katin zaɓe, ku shiga fati, ku zama delegate, ku yi musharaka a cikin ayyuka na siyasa. Wannan shi ya fi ku koma gefe kuna zage-zage, kuna habaice-habaice waɗanda ba za su haifar mana da ainihin ɗa mai ido ba. Idan malami ya shiga siyasa, yana iya rasa mutuncinsa, a ci mutuncinsa, a zage shi. Amma kuma rashin shigan malami a cikin siyasa yana iya bayuwa a ci mutuncin addinin ma, ba malintar ba, wanda mun gani a ƙasar nan har sallah an hana mu da sunan cewa ga wani ciwo ko ga wata annoba ko ga wani bala'i. Wato idan aka samu masu shugabancin ku ba su da kan gado, ba su san addini ba, ba su fahimci ma rayuwa ba, duk abubuwan da za su yi al'amarinku a cikin lalacewa yake. Mutane suna kira cewa malaman addini ya kamata su shiga cikin siyasa. Muna goyon baya shigan malamai siyasa, amma wane malamai ake magana? Akwai malaman da kai ma kanka ba za ka ce su shiga siyasa ba. Misali, bari in baka misali, irin Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum. Za ka ce Guruntum ya shiga siyasa ya tsaya takara? A'a, ba za ka faɗi haka ba, saboda Allah ya ɗaga darajarsa a ɓangaren da'awa, ya riga ya bayyana shi da'i ne, ba ɗan siyasa ba ne. Irin su Professor Sheikh Muhammad Thani Umar Rijiyar Lemo, hafizahullahu ta'ala, yanzu aka ce Professor ya shiga siyasa? Ai kaga ba daidai ba ne. Akwai ire-iren su, irin su Dr. Bashir Ali da sauran manyan malamanmu na ƙasa, ai ba za ka ce su shiga cikin siyasa ba a matsayin 'yan takara. Amma ana da wasu malaman da yanayinsu ya bayu suna iya yin da'awa su haɗa da siyasa, kamar irin su Professor Isa Ali Ibrahim Pantami.
Da sauransu da sauransu, da irin abokinmu Barista Isaac Kano da sauransu da muke ta kiraye-kiraye cewa matasa ne da jini a jika, bayan da'awa ku shiga siyasa. Shiga siyasa kamar ana so a ɗaga wani gini ne, kai sai ka je ka tallafa aka ɗaga. Wannan bai ta ce maganar da ake yi, ka ba da gudunmuwa ka wajen gyaruwan ƙasar nan. Ni abin da nake gani, abin da nake fahimta, kowa yana da rawar da zai taka wajen ganin an gyara Najeriya. Kuma hanyar da za mu biyo a gyara Najeriya fa ba hanya ba ce ta zage-zage, ba hanya ba ce ta cin mutuncin wani. A yau mutane da dama abin da ya dame su, da wani abu ya taso, ai malamai ne suka lalace. Haba dan uwa, malamai, shugaban ƙasa ma malami ne, gwamnonin arewa malamai ne, ga waɗanda kuɗi ke hannunsu, ga waɗanda mulki ke hannunsu, ga waɗanda dama ke hannunsu, ga waɗanda kuka zaɓa, ko sauraron malamai ba su yi a waya, amma ka fito kana cewa wai malamai ne. Idan son malami ne, wannan matsalolin da ƙasar nan ke ciki ko kwana za su yi ne? Don Allah jama'a, mu gyara kurakuranmu, mu ci gaba da yi wa malamanmu adalci, mu zama adilai, kada mu zama azzalumai. Duk matsalar da ta taso, malamai ne, malamai ne, malamai ne. A ƙasar nan fa an yi lokacin da ko hari aka kai sai wani ya ce wai ina Professor Isa Ali Pantami. Wannan ba adalci ba ne. Shi ne ministan tsaro, shi aka ban ma ɓangaren amanar tsaro. Kawai ƙiyayya ce da malinta. Wasu mutane zuciyarsu maradu alal nifaqi, zuciyar ta yi tsatsa, ta riga ta ginu akan munafurci, suna da muguwar ƙiyayya da malaman addini. Alama ce ta munafukai. Idan ka duba littafin 50 alamatan lil munafiqin, alama ce ta munafukai mummunar ƙiyayya da malamai. Ka ji duk duniya ba wanda kake ƙi, ba wanda baka so sai malami, ba wanda kake sha'awar ka ainihin ƙullawa sharri sai malami. Duk abin da ya taso malamai, malamai dai malamai. Allah ka gyara zuciyarmu, wannan ba daidai ba ne. Don haka babu ko shakka ‘yan uwa, malamai idan suka shiga siyasa za a samu alkhairai, za a samu canje-canje. Zan iya tunawa marigayi Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah jikan Abubakar Giro, Allah ya yafe masa. Wani lokaci muna waya da shi, muna tattaunawa, yake cewa, "Malam Ibrahim." Na ce, "Ya shekhana." Ya ce, "Ku ne matasa masu tasowa, ina so zan ba ku wata shawara." Ya ce, "To, ina jin ku, malam." Ya ce, "To, ni a rayuwata an yi lokacin da nake faɗa da masu mulki da kuma lokacin da nake shiri da masu mulki. Amma wallahi Malam Ibrahim, ina so in tabbatar maka cewa na fi amfanar addini a lokacin da nake shiri da masu mulki, domin ƙarƙashin wannan shirin na nuna musu ayyuka na alkhairi, gina makarantu da assasa su, gina masallatai da assasa su, wanda na fi taimakon musulunci a lokacin da nake da kyakkyawar alaƙa da shugabanni." Wannan kuma ita ce karantarwar malamin mu Sheikh Abubakar Gumi. Don haka ni Sheikh Abubakar Giro Argungu ne ki gaya ma wannan. Yace idan shugaba ba ya lalace ba ne gaba ɗaya, matuƙar zai saurare ka, to ka samu alaƙa da shi mai kyau, ka ba shi shawarwari yadda za a samu gyara, ya fi ka koma ku ta faɗa da mabiyanka da mabiyansa, a wayi gari shi bai amfani addini ba, kai baka amfani addini ba, shi bai amfani al'umma ba, kai ma baka amfani al'umma ba. Wannan shawara a dattijan malami marigayi Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah ya ji kansa ya yafe masa, shi ke bani wannan shawara da kansa. Muna roƙon Allah ya ji kan malam. Babu ko shakka kusantar masu mulki yana nan kala biyu ne. Akwai kusanta don kwaɗayin duniya, wannan haramun ne. Idan mutum ya karanta littafin Zammul Mali wal Jahi duk zai ga bayani. Zammul Mali wal Jahi na Ibnu Rajab al-Hanbali, duk bayanin da kake nema akan wannan insha Allahu zaka samu, don bayani an riga an yi shi a wancan littafi filla filla. Akwai kuma kusantar shugabanni da kyakkyawan niyya ta kawo gyara da ba da shawarwari.
musamman akan matsalolin da ƙasa take a ciki, wanda wannan ba laifi ba ne. A cikin magabata an samu malamai, manyan malamai da suka yi alaƙa kyakkyawa da sarakunan zamanin su, kuma dalilin waɗannan malamai aka samu ɗumbin nasarori, wanda hatta cikin annabawa, idan ka ɗauki Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, yana daga cikin hanyar da ya samu nasara yin kyakkyawar alaƙa da sarkin zamaninsa, har ya samu dama ya zama minista na harkokin gona, ya yi wa addinin Musulunci aiki, ya yaɗa tauhidi, ya karantar da ainihin al'umma. So muna kira ga al'ummanmu da su daina ƙyamar shigar malaman addinin Musulunci a cikin ainihin siyasa. Malamai na da dama su shiga siyasa, suna da dama su shiga kasuwanci, suna da dama su yi kowane ɓangare na rayuwa. Ƙarshe dai, awwalan wa akhira, ai malamai ba mala'iku ba ne. Haka malamai suna iya yin siyasa in suna da sha'awa, in ba su da sha'awa su bari, kuma suna iya faɗar ra'ayinsu. Ba laifi ba ne yanzu da nake zaune in faɗi ra'ayina, in ce ni wane nake fahimtar in ya zama shugaban ƙasa zai kawo gyara, ni wane nake fahimtar in ya zama gwamna zai kawo gyara. Wannan ba laifi ba ne. Mutum ya gane tsakanin addini da abin da yake ra'ayi. A addini ba na iya faɗin ra'ayina, sai dai in faɗi abin da yake addini. Amma idan aka zo ɓangaren siyasa, wannan wani abu ne da ya shafi rayuwarmu, ina iya faɗin ra'ayina da fahimtata, domin babi ne na ijtihadi. Shi ko ijtihadi buɗe yake, ka iya yin daidai, ka iya yin kuskure, kuma ko da kuran kai inda da kyakkyawan niyya ne, ba zunubi ma za ka samu ba, lada za ka samu.